Yace ku yi manna kun ga gawar baba, ni ko baba ban ba ga gawarsa ba, ina kuka ina kuka. Shikenan ban kwana da shi. Wallahi sai mummunan labari na cewa an kashe yaya Baballiya, tunda mu Baballiya muke kiransa.
Da zama da 'yan uwa da juriya, sannan kuma shi tun asalinsa wallahi tun yana ƙarami yaro ne mai zuciya kuma mai ƙoƙari mai kuma son taimakawa jama'a.
Muryar wasu 'yan uwan baturen 'yan sanda da 'yan bindiga suka kashe a jihar Katsina da suke bayyana alhininsu kan kisan. Marigayin DSP Abdulkadir Abubakar Rano ɗan asalin ƙaramar hukumar Rano ne, kuma an haife shi a cikin garin na Rano a nan Kano, kuma shine DPO na yankin Jibiya kafin rasuwarsa sanadiyar harin 'yan bindiga a Katsina cikin makon da muke ciki. An dai haifi Abdulkadir Abubakar Rano, wanda ake kira da Baban Liya, a shekarar 1978 a garin Rano, inda ya yi karatunsa na firamare a cikin garin. Haka zalika ya halarci makarantar gwamnati ta sakandare da ke garin na Rano. Bayan kammala karatun sakandaren nashi ya dawo cikin birnin Kano, inda ya halarci wata makaranta mai zaman kanta da ya yi difloma a makarantar. Bayan nan ya ƙara ci gaba da karatun inda ya yi babbar difloma HND. Bayan kammala karatun nasa ne ya samu gurbi a hukumar 'yan sanda a shekara ta 2006, kuma ya kama aiki a shekarar. A cikin aikin nashi ne ya sa ya dinga zuwa ƙarin karatu a ƙarƙashin hukumar 'yan sanda, inda ya kai har zuwa wannan matsayi da yake kafin rasuwar tashi. Haka kuma ya gudanar da aikinsa a sassa daban-daban na ƙasar nan, inda daga ƙarshe ya riƙe muƙamin DPO a garin Jibiya ta jihar Katsina. Sai dai har yanzu al'ummar garin na Rano na ci gaba da nuna alhininsu kan wannan babban rashi da suka yi, inda suka bayyana shi a matsayin mai son ci gaban al'umma, inda suka ce wannan babban gibi ne da suka samu. Hajiya Maryam Abubakar Rano ita ce mahaifiyar mamacin, ta bayyana mana irin yadda suke cikin alhini na rashin da suka yi.
Yaro na ne, domin wannan rashi babban rashi ne a gare mu. Sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa ce. Shi wannan yaro dai dama mai neman albarka ne, tunda Allah ya kawo shi, shi yaro ne yana da haƙuri. A cikin 'yan uwansu ma sun zauna lafiya tare da su har Allah ya raba su da su.
Ambasada Aisha Abubakar Rano guda ce cikin yayyen mamacin, ta yi mana fashin baki kan rayuwar ɗan uwan nata, har ma ta ce ba ƙaramin rashi suka yi ba.
To shi dai Abdulkadir an haife shi 1978, yau yana da shekara 44 kenan. Ya taso yaro ne dama mai haƙuri da zama da 'yan uwa da juriya, sannan kuma shi tun asalinsa wallahi tun yana ƙarami yaro ne mai zuciya kuma mai ƙoƙari mai kuma son taimakawa jama'a tun a daɗin. Amma ya yi firamarin sa a firamarin Rano Special, sannan kuma ya yi sakandarensa a ranar GSS Rano. A lokacin ya zauna a Kano kuma ya yi karatunsa na diploma a wata private school ne, ba zan iya tuna exactly sunan makarantar da iba a nan Kano, kuma kusa-kusai da kuma aiki da ya yi. Ba ya yi HND, gaskiya ba zan iya tuna lokacin da ya fara aiki ba na ɗan sanda. Amma dai na san ya ɗan ɗauki shekaru, don aƙalla ba ƙasar ba zai yi kamar shekara 15.
Mamacin dai ya rasu yana da shekara 44, inda ya bar mahaifiyarsa da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Umar Abdullahi Sheka, Freedom Radio.